Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau ina Asabar, muna 16 ga watan Sha'aban, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1446, wanda yi daidai da ranar 15 ga watan Fabrairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a zauren babban taro na ƙasa da ƙasa cewa da Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai, inda a yau innan zauren ya karɓi kusan mutum 700 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, da zumuwar buɗe zaman babban taro na muhawara na ƙasa kan gudanar da shawarwari na gari da bulo dabarun magance matsalar da ake fuskanta, musamman ma kan farfado da cigaba mai ɗorewa a wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin wannan zaman taron na kwanaki 5, mahalarta taron za su tattauna kan batutuwa daban-daban, musamman ma waɗanda suka shahi ayyuka na gina wannan ƙasa ta ta Nijar da kuma baiwa a dukkanin al'umma haƙƙinsu na ganin cewa an samar da abubuwan more rayuwa zuwa ga al'umma. A yayin wannan buɗe zaman taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, an ga huskokin tsofin shugabannin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma waɗanda suka hada da Salou Djibo, Mamman Usman da Issoufou Mahamadou. A jawabin shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman gaban al'umma, ya taɓo batutuwa daban-daban, musamman ma inda ya gode ma Allah kan yadda ya cika alkawarin da ya ma 'yan ƙasa cewa za a shirya babban taro na muhawara domin dukkanin 'yan ƙasa su bayar da nasu ra'ayi domin ci gaba da kuma farfado da Nijar mai kyau a wannan karni da muke ciki. Ga fasarar kalaman shugaban ƙasa da Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa mana.
Da farkon wannan jawabin, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya soma da tunatar da jama'a cewa a ranar 18 ga watan Agusta na shekara 2023 da ta gabata, a cikin jawabin da na yi zuwa ga 'yan ƙasa, na bayyana cewa babban zaman taro na ƙasa na shawara da za a yi wajibi ne gare shi ya tsara muna hanyoyi da kuma shika-shikan da za mu gudanar da tsarin gwamnatin riƙon ƙwarya a kansu. Sannan ya ƙayyade mana wa'adin ita wannan gwamnatin riƙon ƙwaryan, shekara nawa za ta yi. Bayan haka kuma muna buƙatar ya shata ma ita wannan gwamnatin riƙon ƙwaryar hanyoyi daban-daban waɗanda za ta zartar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma kawo gyara a cikin tafiyar ƙasarmu baki ɗaya. A ƙarshe muna buƙatar su lalabo mana dukkanin kyawawan tabi'u da halaye da kuma shawarwari na gari waɗanda za su ba mu damar gina Nijar sabuwa a kan sabon tafarki. Dangance da haka, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani, tun da Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta kama ragamar mulkin ƙasar nan muka so mu gudanar da wannan taron. To amma Allah bai nuhi haka ba sai a wannan rana ta 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025 Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan damar. Kuma muna matuƙar godiya da muka samu wannan dama a yau muka buɗe wannan zaman taro, wanda muke fatan Allah ya ƙara mana wata muhimmiyar damar da za a gudanar da shi cikin fahimtar juna da tsanaki domin a samu sakamako na alheri wanda zai ba Nijar damar kama hanya ta gari domin ci gaban kanta da kanta, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani ne, tun da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta kama ragamar mulkin ƙasar nan, to makiya suka yi mana ca daga ƙasashen waje da kuma nan cikin gida. Dukkaninsu suka hana mana shashat. Ba su ba mu damar mu zamna mu yi nazari na aiki ta yadda za mu hidda Nijar daga cikin halin kakanikan yadda take ciki ba. Haka zalika ba su ba mu dama ba ballantana mu tsaya mu yi tsari wanda zai ba mu damar mu gudanar da shi wannan taro a cikin lokacin da ya dace, saboda mu samu mu girka tsarin gwamnatin riƙon ƙwarya har ma mu kai ga sauran tsare-tsare waɗanda za su taimaka ma Nijar hawan sabon tafarki na ci gaban kanta da kanta. Wannan duka ya biyo bayan zagon ƙasa da kuma makircin da ƙasar Faransa da kuma sai dai yawo suke ci gaba da yi mana har ila yanzu, waɗanda sun yi tsari na takunkuma iri-iri da suka ƙaƙaba ma Nijar, sun yi tsari na kai muna farmaki na soja, sun yi tsari na dagula mana al'amura ta hanyar ƙarfafa 'yan ta'adda ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, a duk yankin Sahel baki ɗaya, hasali ma a ƙasar mu Nijar. Haka zalika sun yi tsare-tsare da dama domin su wargaza dukkanin shirin da muka yi da kuma tsarin da muka yi na ceton ƙasar mu Nijar. Ya ce to wannan tsari da suka yi har yanzu suna a kansa, ba su bari ba. Ya kamata duk 'yan ƙasa su sa wannan a kansu, su tabbata cewa Faransa da sai yawo suna nan a bayanmu har gobe, suna neman su daguna mana al'amari. Saboda haka muna kira ga duk ilahirin 'yan ƙasa da su yi taka tsantsan, sha'anin tsaron ƙasar nan ya zamanto a sahun gaba a zukatansu, sha'anin ci gaban ƙasar nan ya zamanto shine cinsu, shine shansu, shine tunaninsu dare da rana. Saboda ba yadda za a yi su waɗannan ƙasashen su bari mu gudanar da aiki na ci gaban kanmu da kanmu suna kallo ba tare da sun samu ko anini ba. Sanin kowa ne, a kanmu ne suke ci suke sha, a kan dukiyarmu ne suke ci suke sha. Yau idan aka ce an ƙwace wannan dukiyar, to dole cilas su nemi duk wata hanya da za su iya su tarwatsa wani al'amari namu don su samu su dawo su mallake wannan dukiyar. Wannan barazana da suke mana da kuma ƙoƙarin tarwatsa mu da suke yi da zagon ƙasan da suke mana, har yanzu suna akan shi, ba su bari ba, in ji shugaban ƙasa. Saboda haka ina jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan kakab baki ɗaya, waɗanda dare da rana suka yi tsaye domin tsare ƙasar nan da tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ina kan gaisuwa ta musamman da jinjina zuwa ga duk illahirin al'ummar Nijar, ƙanana da manya, maza da mata, waɗanda su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba a tsawon wannan shekaru, inda suka ba mu goyon baya 100% ta hanyar addu'o'in da suke yi dare da rana domin Allah ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara akan duk illahirin maƙiyanmu baki ɗaya, waɗanda a yanzu haka suke mamakin ya aka yi Nijar ta ƙetare, ya aka yi Nijar ta buwaye su. Wannan iko ne na Allah, kuma mu ga Allah muka dogara, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce saboda haka ina kira ga ilahirin al'ummar Nijar da ma al'ummar yankin Sahel ga baki ɗayanta na AES da mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, mu fahimci juna, mu rungumi juna, mu kama ma juna domin mu yaƙi maƙiyanmu ga baki ɗaya, mu tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel, sannan kuma mu gudanar da ayyuka na ci gaban tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa tare. A game da zancen ceton ƙasa, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani ne, jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar sun taka rawar gani sosai da sosai wajen kare martabar ƙasar nan. Haka zalika al'umma sun ba su goyon baya fiye da yadda ake zato, inda ma a cikin cuɗanyar juna da ake yi tsakanin sojoji, jami'an tsaro da kuma al'umma, an samu sakamakon alheri da kuma ci gaba mai yawa wanda ke taimakawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin ƙasar nan. Ya ce ina buƙatar wannan kyakkyawar hulɗa da take tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ƙasa ta ci gaba da ɗorewa kuma ta ci gaba da haifar da sakamakon alheri. Abin da nake buƙata ga duk illahirinku shine, in ji shugaban ƙasa, kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar ya kasance jami'in tsaro na ƙasar shi, kowane ɗan ƙasa ɗan Sahel ya kasance jami'in tsaro na yankin Sahel. Duk abin da ba ku yarda da shi ba, kuka gan shi zuciyarku ba ta kwanta muku ba, to ku yi ƙoƙari ku sanar da jami'an tsaro, ku sanar da hukumomi tun da wuri a ɗauki mataki domin a murƙushe shi kafin ya kasance wa mutane bala'i ko kuma ɓanna. Zuwa ga mazauna wannan taro kuwa, shugaban ƙasa ya ce ina jan hankalinku kuma ina kira gare ku da babban murya da ku mai da hankali sosai ga wannan zaman taro wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar buɗewa a yau, saboda a yau nauyin Nijar kakaf baki ɗaya ya sabka a wuyanku. Kowa yana jiran sakamakon alherin da za ku fiddo a wannan zaman taro. Ku ne za ku yi nazari domin aza Nijar kan turba sabuwa, turba ta gari. Ku ne za ku yi nazari domin huddo ma Nijar hanyoyi waɗanda za su taimaka mata wajen ci gaban kanta da kanta. Ku ne za ku yi nazari domin hiddo hanyoyin da 'yan Nijar za su samu haɗin kai, su samu kishin ƙasa, su samu zaman lafiya, su samu wadata. Haka zalika 'yan Nijar su zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su zamanto 'yan ƙasa ne 'yan uwa ɗaya uba ɗaya, waɗanda gabaki ɗayansu kowanne na gabar da yamma da kudu da arewa za su taso su sa hannu a kama hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa, a gudanar da ayyuka na ginin ƙasar nan cikin fahimtar juna, walwala, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma aminci, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa a duk maganar da za ku faɗa, a duk wani mataki da za ku ɗauka, a duk wata shawara da za ku badawa, a duk wani kira da za ku yi, to ku sa ƙasarku a gaba, ku sa kishin ƙasa gaba, ku sa haƙƙin ƙasa gaba, ku sa darajar ƙasa gaba, ku sa martabar ƙasa gaba, sannan ku san da cewa ƙasar Nijar ita ce kuke wa, ba wani ba. A kakkaɓe duk wani bambanci na siyasa, duk wani bambanci na jiha ko na ƙabila, duk wani bambanci na yare, to ku hidda shi daga cikin lissahinku, ku hidda shi daga cikin nazarce-nazarcen da za ku yi. A wannan zama da za ku yi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, abin da ake buƙata da ku shine Nijar. Ta yaya za a yi a gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki, akan sabuwar hanya, sabon tsari wanda gobe zai sa a ce gara da aka yi, kuma duk al'ummar Nijar na ƙetare da na cikin gida Su yi alfahari da wannan zaman taro mai muhimmanci wanda muka buɗe a yau, wanda kuma shine muke fata ga Allah Maɗaukakin Sarki wannan taro ya kasance muhimmiyar dama ce ga duk al'ummar Nijar, ga ƙasar Nijar, wacce za a sabon tashi, sabuwar tahiya, sabon nazari, sabon tsari don ci gaban ƙasarmu, ci gaban kanta da kanta, ci gaban al'umma gabaki ɗaya. In ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a ƙarshen jawabinsa.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fasarar kalaman shugaban ƙasa Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman da ya yi zuwa ga al'umma. Har yanzu kan mutum da shahi wato wannan zaman taron da aka buɗe a yau ina Asabar domin nazari da tsayar da matsaya mai kyau don samar da Nijar sabuwa. Akan haka ne a bikar aikin mu Hajiya Zulha Gambo da ta halarci wannan zaman taron da ya gudana a nan Mahatma Gandhi ta jiyo mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin shugabannin al'umma, musamman ma ƙungiyoyin fararen hula, kan fatan su da kuma abin da suke fatan ganin cewa mahalarta taron su tattauna don cimma burin da aka sama gaba. Ga wannan rahoton na Hajiya Zulha Gambo.
A lokacin da yake jawabi na lale marhabin, gwamnan jihar Yamai ya soma da sahihiyar gaisuwa ga mahalarta taron da suka karɓa wannan kira da kuma mambobin ƙungiyar AES da su ma suka halarci taron. Taro ne da ta hanyarsa ake fatan ganin an bullo da shawarwari na gari da za a samu a sake gina Nijar sabuwa a sabon tafarki. Bayan jawabin gwamnan jihar, sai aka saurari jawabin shugaban wannan taro, Mai Martaba Sarkin Sindar, Dr. Mamadu Haruna Gingarai, wanda shi ma ya jaddada ma al'umma aniyarsu ta tsayawa kai da fata wajen cimma gurin da aka sa gaba a wannan taro. Sannan kuma ya yi kira zuwa ga mambobin kwamiti biyar da aka girka, kowanne ya tsaya ya aiki tsakani da Allah, domin da wannan taron ne 'yan ƙasa na waje da na gida ke son ganin an tsaye da matsaya mai kyau wadda za ta kawo ci gaba mai ɗorewa a fannoni daban-daban. Haka zalika shi ma ministan cikin gida, Brigadier Janar Muhammad Tumba, wanda ofishinsa ne shirya wannan taro, ya yi jawabi inda ya soma da tuni na muhimman gururrukan da aka sa gaba a wannan taron, kuma ya ce insha Allah za su kama ma gwamnatin riƙon ƙwarya har zuwa ƙarshen lokacin da aka ƙayyade musu, saboda a yi alfahari da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ta hanyar sani Nijar ta samu martabobinta daga makiya 'yan mulkin mallaka. To ko me 'yan farar hula za su ce dangance da wannan taron da ke gudana a hali?
Dama shugaban kasa ya faɗa mutane yake zai tara 'yan kasa, wakilan 'yan kasa su zo nan ga a yi bayani, a diba ya ne za a iya wannan sabon salo, za a tayi gaba da wannan sabon salo. To shine aka kira mu nan ga muka zo aka buɗe wannan taro. Yanzu aka ce kaman ƙwallon kafa ne, balo, aka ce ga ku an baku balo. Ya kamata ku yi lissahi ya za a yi Nijar hita cikin takaici, ya za a yi Nijar hita cikin kakane zan yi. Shine wannan ne mutane za su tattaunawa, za su kirkiro hanyoyi da za a aze Nijar bisa hanya mai gaskiya. Shine muke nan, wannan ne shine wannan taro da ake nan yi, dama étape ne cikin tahiyan refondation. Yanzu da aka shigo nan ga babu société civile, babu wani siyasa, babu wani, Niger ne. 'Yan Niger ne suka taro za su yi wannan aikin nan. Kuma mu dama muka ce tun ikon Tchiani bai zo ba mun haɗi abin da yake wakana cikin ƙasar nan. Yanzu ga Allah ya ba mu hanya, Tchiani ya ba mu hanya don mu gyara tahiyan, don mu gyara salon Niger, don mu kawo sabon Niger wanda zai ɗaukan nauyin 'yan ƙasa. Niger da yake sabon Niger da yake cikin AES kuma shine muke nan nema mu cicciro. Babu wani cece kuce, babu wani zage-zage, lissahi ne za mu yi tare, za a yi lissahi. Kowa ya san hanyar gaskiya, kowa ya bi hanyar gaskiya, kowa ya yi aiki tsakanin shi da Allah, kowa ya yi abin da ya kawo shi don mu samu mahuta cikin wannan kaka da ne zan yi Nijar ke ciki. Shine lissahin mu, ina kiran gare su a yi zumunci, a yi zaman zumunci, a yi aiki na gaskiya saboda 'yan ƙasa su ji daɗi aikin namu.
Allah ya kawo mu wagga rana wadda mun daɗe muna jiranta. Rana ce mai mahimmanci ga ƙasa, wadda gashi wanga zama na ƙasa da an ka yi shine zai ba da ƙibla, sabon ƙibla da ƙasar mai kamata ta ɗauka na fanni da dama, in wajen fannin milki na ingancin milki mai kyau, ko fannin tsaro, ko kuma fannin likita, duk dai insha Allahu mu Allah ya ba nauyin yau, mu Allah gwada ma lokaci na mu zo mu toha yawun bakin mu, mu faɗi gaskiya saboda a hidda son rai, ƙasar Nijar ta kuta daga irin lalan hali wanda ta yi zama da shi shekarun baya. In Allah ya yarda, son muke yi za mu haɗa mu juna gaskiya, wato maganganun da za mu tsaisuwa, conclusion kin waɗanga wanga zama ya zamanto a aiki da shi, ƙasar Nijar ta bisa tabarki madaidaici, kuma a hidda son rai, a hidda son rai, a faɗi gaskiya, kuma ya zamanto Allah ya sa daga nan mun walwale, kuma babu wani kuma ci abin da zai kawo mana cikas.
Taron dai zai kwashe kwanaki 5, mahalartan suna tattaunawa domin tsaida matsaya, za a fitar da sanarwa.
Da fatan wannan zama zai haifar da mai ido, kuma muna fatan Allah shi sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Burin da gwamnatin shugaban ƙasa Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman ya sama gaba, Allah shi da nuhi. Amin summa amin. Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, ya jagoranci zaman taro na wato tsaron ƙasa, musamman ma a fuskar jihar Maradi, da ya gudana a garin Dakoro. Bayan kammala zaman taron, gwamna ya gudanar da wata ganawa ta keke da keke da wasu daga cikin al'umma, musamman ma shugabannin ƙungiyoyin nan na ɗayan asalin Nijar masu kishin ƙasa da suka bayar da kansu domin ganin cewa an samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ƙungiyar da ta samo asalinta a cikin jihar Agadez. Abokan aikin mu na jihar wato Maradi, musamman ma Hajiya na Hadiza Labo da Nasiru na Kakale, na daga cikin wanda suka rake gwamna. Ga rahoton da suka aiko mana daga jihar Maradi.
Abun tuni a nan shine wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta 'yan isilin ƙasar jamhuriyar Nijar masu kishin ƙasa ta samo tushe ne daga jihar Agadez, inda 'yan asalin ƙasar sun ka yi tsari na haɗa kanun 'yan ƙasa wuri ɗaya don kawo tasu gudunmuwa a cikin tsaron ƙasarmu da kansu da kansu, don kama ma juna da kuma jami'an tsaro, tare da kawo tabbatacciyar haɗin kai, zaman lafiya tsakanin al'umma tare da son juna, don kawo tasu gudunmuwa ga magabatan ƙasarmu na CNSP. Wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta gwadi ta tabajinta da kuma irin ƙoƙarinta a yankunan Dakoro da Bermo, kamar yadda shugaban wa'annan yankuna suka sanar da cewa Kapitan Amadu Garba da ke a yankin Dakoro da kuma Kapitan Atomaranka suka shaida ma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda, tare da kuma bayanin shugaban rundunar 'yan sanda ta gundumar Dakoro, shugabannin ma'aikatu na gundumar Dakoro da na Bermo. Wannan zaman taron ya tantamna ne da gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, don sanin kowa da kowa daga cikinsu, tare da kuma sanin mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta 'yan Islam ƙasar jamhuriyar Nijar bisa irin ƙoƙarinsu na kawo gudunmuwarsu ga gwamnati da kuma jami'an tsaro a cikin tsari da bin doka da oda, ba tare da wata manufa ba ta jiran wani ko anini a cikin ayyukansu na yau da gobe. Nan ne gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, ya yaba ainin da wannan tsari nasu tare da jinjina musu da karamcinsu tare da ƙara musu ƙarfin gwiwa, kamin ya karɓi wasu motuna guda huɗu a hukumance da Malam Agali Gadu, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta 'yan isilin ƙasar jamhuriyar Nijar masu fafutuka, yabba 'ya'yan ƙungiyar domin su tafiyar da ayyukansu a yankin Dakoro don kawo tasu gudunmuwa fuskar tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Sai kuma ya kuma karɓi wata mota sabuwa full da gwamnati ta damƙa a ma'aikatar da ke kula da ruwan sha tsaftatattu da tsaftar birane ta yankin Bermo. Nan ne kuma gwamnan jihar Maradi ya yi kira da babban murya bisa cewa ya kamata wa'annan kaya a yi aiki da su yadda ya kamata don kawo gudunmuwa a cikin ƙasa da tabbatacciyar kwanciyar hankali, domin kulawa da su yana sa mutane su tabbatar da cewa an damƙa musu su amana don kariyar ƙasa da kuma aikin ƙasa baki ɗaya.
Kahin mu karkare da labaranmu, za mu gabatar da wannan sanarwa ta rashi, inda daraktan gidan rediyo talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, cikin juyayi yake sanar da al'umma cewa Allah ya yi wa Ahmadu Bukari rasuwa. Ahmadu Bukari ɗan jarida ne da ke cikin ritaya a jihar Damagaram. A lokacin da Ahmadu Bukari yake raye, ya riƙe mukamai iri daban-daban da suka shahi makami na darakta na jihar wato RTN, musamman ma na jihar Tawa, da kuma makami na daraktan da ke kula da kafafe na RTN a na jihohi cewa da DSR a nan gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel. Ya kuma riƙe shugaba da ke kula da wato 'yan jarida na wato cikin karkara. Akan ƙoƙarin da Ahmadu Bukari ya yi akan sadarwa, musamman ma na cigaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar, darakta Alhaji Abdullahi Kulbali na mika ta'aziyarsa da sunan shi da sunan ilahirin ma'aikata na RTN zuwa ga iyalan Ahmadu Bukari, da fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa. Mu da muka yi saura, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu wato sabbin labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar ko na shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Siri, nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.